Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel na Ishara TV Arewa, don Allah ka danna mana liking, kuma ka yi subscribing namu, kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Za ku ji bayani ko kuma ta'aliki a wurin wani babban malaminmu game da tambayan da aka yi wa Malam Muhammad Awwal Zaria game da 'yan ƙalaƙato. An yi wa Malam Muhammad Awwal Zaria tambaya ne game da 'yan ƙalaƙato, inda Malam Muhammad Awwal Zaria ya fito ya nuna hanyar da 'yan ƙalaƙato suke bi, wannan hanyar gaskiya ne, ba wanda ya isa ya canza hakan ɗin. Ya fito fili ya nuna wannan hanyar da 'yan ƙalaƙato suke ɗin gaskiya ne. To za ku ji ta'aliƙin da shi wannan babban malami ya yi akan hakan.
Na san yana nufin waɗanda ba su yarda da hadisi ba ko? To wanda bai yarda da hadisi ba, ba ka da inda ka isa ka ce mishi ba musulmi ba ne. Ba ka da wannan gurin. Domin kai ba ka da inda ka isa ka ɗauki wani hadisi ka rantse 100% ka ce annabi ya faɗa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala khair khalqillah. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, an wuni lafiya? Ya ƙoƙari, ya aiki, ya gwagwarmaya. Allah ya ƙaro tawfiki da sabati. Na'am ya Sheikh, ina da tambaya ce. Akwai wani bidiyo da aka nuna min ni kam na wani, an ce malami ne ma, kuma a Zaria yake, wani Malam Awwal. Na'am, an mai tambaya ne akan 'yan Alƙur'ani zalla, 'yan ƙalaƙato. Shine yake nuna cewa abin da suke kai daidai ne, kuma shi ma mabiyin Alƙur'ani ne. Haka ya ba da amsar, abin da suke kai daidai ne, shi ma mabiyin Alƙur'ani ne. To amma me gaskiyan wannan magana tashi a karamakallah?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Babu shakka malam, wannan bawan Allah da ka ambata, Muhammad Awwal Zaria, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke masu ɗabi'a ta ban mamaki, wanda a cikin waɗanda suke da'awar malinta a wannan ƙasar babu wanda yake cikin halin tausayi sama da shi. Kuma babban abin tausayawa shine almajiran da suke kallonsa a matsayin malami har suke sa ran za su saurare shi su fa'idanta da wani abu na ilimi. Domin duk sanda zai buɗe baki zai magana, abin da zai fita daga bakinsa za ka ga rashin ilimin ne yake fita. Kuma rashin ilimin da ba wai sai malamai ba, hatta ƙanana da suke tafiya a cikin harkar almajirta suna iya gane cewa kai, wannan mutumin wataƙila ya yi gudun makaranta. Wataƙila dai kawai littattafan nan siyo siye ya shirya sa ɗaki yake yin kwalliya da su, amma ba karanta cikinsu yake yi ba. Na saurari wannan clip ɗin da kake magana a kansa, wanda yake magana akan cewa wai an tambaye shi akan ƴan ƙalaƙato, ya ce ƴan ƙalaƙato ai musulmi ne, akan gaskiya suke, musulmi ne kuma shi ma mabiyin Ƙur'ani ne. To a ƙarƙashin wannan zan yi magana ba za ta wuce guda biyu ba ko guda uku. Magana ta farko shine da'awar da ya ce cewa shi ma mabiyin Ƙur'ani ne. Wannan magana ce da waƙi yake ƙaryata ta. Malamin da zai da'awar cewa shi mabiyin Ƙur'ani ne zai zama abin mamaki, musamman ma dai irin sai da yake nuna kansa shi babban ma, kaga dai hafatawa ma ake aiko masa, amma bai iya idza ja'a ba. Idza ja'a ga ta nan dai, idza ja'a kowane ƙaramin yaro kace idza ja'a ya sani, bai iya biya ta ba. Kuma a wannan clip ɗin da yake ba da amsa akan ƴan ƙalaƙatan, a ciki ya karanta idza ja'an kuma bai iya ba. Yace idza ja'a nasrullahi wal fatihi.
Ya tafi sujada, ya je a sujadan nan ya ce bismillahir rahmanir rahim, idza ja'a nasrullahi al-fatih, ya dago idza ja'a nasrullahi al-fatih, ya idza ja'a nasrullahi al-fatih, ya
Idza ja'a nasrullahi wal fatihi. To idza ja'a nasrullahi wal fatihi, ya aka yi mutum ya zama shi ma mabiyin Qur'ani ne bai iya idza ja'a ba? Kaga wannan zai sa ka gane kai gaskiya magana bawon Allah nan ba shi da alaka da Alqur'ani, la ta fuskar karantawa ballantana ta fuskar fahimta. Ina tuna akwai fatawar da kwanaki yake cewa a Qur'ani an ce kafiri ma zai iya ba da zakka kuma ya samu lada. Ko kaga mutumin da zai yi Alqur'ani irin wannan hawan kawara, ya zo ya ce da kai ai shi ma mabiyin Qur'ani ne, ba shi da kundi sama da Qur'ani da shi yake aiki. To sai ina yake aiki da Alqur'ani? Bai iya iza ja'a ba, gashi ya ce an ce kafiri ma yayi zakka.
Kaga waccan magana ka san kawai ya faɗe ta ne don yi wa amsar da zai ba wa 'yan ƙalaƙato su ji daɗi, amma a haƙiƙata ba gaskiya ba ce ba. Kuma ya ishi ɗalibi dai abin kunya a ce malaminka bai iya iza ja'a ba, a ce malaminka shi ya fatawa ya ce an ce kafiri ma zai iya ba da zakka kuma ya samu lada a kai. Wannan kaga abin kunya ne malaminka dai yi haka, wanda na san dai ɗalibi da ya san abin da yake da hankali ba zai dai riƙe wannan a matsayin malami ba. Kaga wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, maganar da ya ce ɗan ƙalaƙato ai akan gaskiya yake, ya zai iya yin sallah daga farko har ƙarshe, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya yi asuba da ƙur'ani zalla kuma ba tare da ya koma wa hadisi ba, kuma sallarsa ta yi.
Misali zan kawo, mabiyin Alƙur'ani zai iya wayan gari ya zo ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, gari ya waye asubahi ba tare da ya ɗauki wani abu na hadisi ba, kuma sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi ko ba ta yi ba?
To akaramakallahu, mai hankali zai faɗi wannan maganar? Ina azahar take a cikin Alƙur'ani da sunanta da ya faɗe ta azahar? Ina la'asar take a cikin Alƙur'ani? Ina magariba take a cikin Alƙur'ani? Ina isha'i take a cikin Alƙur'ani? Ina sallar asuba take a cikin Alƙur'ani? Balantana a zo maganar adadin raka'o'inta, adadin abin da za a biya na Fatiha da sura, abin da za a faɗa a ruku'u, abin da za a faɗa a sujjada. Ina yake a cikin Alƙur'ani? Amma kaga yadda ya zo yana karanta hay'ar sallar ɗan ƙalaƙatan, yayi waye in yi kabbara, ina kabbara in za ta da sallar Alƙur'ani? To in aka kabbara Allahu akbar, ya ce karanta Fatiha, ya karanta sura, wai sai ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'u. Ina Allahu akbar in za ta tafi ruku'u? Da ya ruku'un sai karanta Alƙur'ani bai tasbihi ba. Wai da ya tashi tasowa sai ƙara yin Ƙur'ani ko ya ce Allahu akbar, sai ƙara tafiya sujjada, ita ma ya je karanta Ƙur'ani. Duk wannan tafsilin ka kawo shi a wannan yanayin, yana ina a cikin shi Ƙur'anin? To ya aka ya gano azahar, ya gano ma la'asar? Kaga akwai hatta wato rashin wayo ma da rashin dabara, da kansa ya tabbatar da cewa su ɗin ƴan ƙalaƙatan batattu ne a cikin amsar. Wato amsa yake son ya ba su akan cewa akan gaskiya suke, amma zagin su yake yi. Ta ina ya zage su? Ya ce za su iya azahar da la'asar da magariba da isha da Qur'ani, ba su koma hadisi ba. To a Qur'anin ina su azahar da su la'asar ɗin zuwa asuba suke? So kaga hatta a nan ya nuna cewa ya gamsu akan cewa ƴan ƙalaƙato ba akan shari'a suke ba, ba akan daidai suke ba. Duk mutumin da zaka ji ya zo yana cewa ai ƴan ƙalaƙato akan daidai suke, na farko bai san ma su ƴan ƙalaƙato ba. A kar makalla hatta a cikin su akwai waɗanda sallar waɗannan ta ƴan nan garin ta saba da ta ƴan can garin. Akwai waɗanda sallar su raka'a ɗaya suke yi, kuma aka yi ruku'u ba ɗagowa, kawai za a tafi sujada ne. Daga sujada nan ana tako suwa kawai za ka tafi gida, ko sallama ba za ka tsaya kai ba. Haka suke yi. Dole musulunci sai da hadisi. Dole musulunci sai da hadisi. In dai babu hadisi, mutum gabaki ɗaya ba zai musulunci bai da manzo sallama ya kawo shi. In dai musulunci ne wanda Allah ya turo manzo Allah sallama da shi, dan Kala Kato ba shi yake yi ba. Dan Kala Kato ba shi yake yi ba. Domin sallarsa ba irin ta manzo Allah yake yi ba. Rukunan imaninsa ba irin na manzon Allah ba ne. Azuminsa ba irin na manzon Allah ba ne. Ya ishi mutum taɓewa da asara a ce bautar da yake yi yana son ya kusanci Allah tabaraka wa ta'ala da ita ba irin ta manzon Allah yake yi ba. Duk da yadda mutum zai da'awa ya ce shi na annabi ne, shi annabi yake so, shi annabi sallama yake koyi, amma sai ya kasance abin da yake yi ba irin na manzon Allah ba ne, wannan aikin banza yake yi. Kaga wannan amsan ma da ya ba su, kaga su ya lima a ruwa. Gaɓar ƙarshe aka makalla ita ce abin da yake kawo cewa yanzu mutum zai iya zuwa yi sallah da Ƙur'ani, ka kabbar sallah Allahu akbar, kai Fatiha, kai sura, amma mutum ba zai iya zuwa kuma ya kabbara sallah ya fara karanto isnadi, qala haddathana Yahya abu Malik an Nafi an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallama, wai sai karanto lafazin hadisi. Wai zaka iya sallah akan haka da lafazin ka irin kai qira'a ko kai karatu da lafazin hadisi? Yace to kaga Qur'ani shine gaske.
To yanzu idan ka zo za ka yi sallah sai ka ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, al hadith al awwal an abi, an misali ka ce an Abi Yaqub, an kaza an kaza misali, Sai ka ce an Rasulullahi sallallahu alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allahu akbar, sai kai ruku'u. Tsakani da Allah, kana da sallah ko baka da sallah? Na'am, baka da sallah. Saboda haka kaga kenan Alqur'ani shine abin riko, shine abin bi.
Wannan wai hujja ce wai a gurin wai wani mai da'awan malanta. Yaushe masu aiki da hadisi suka taɓa cewa ana yin ibada da karanta hadisi? Asali ma ba su suke karantawa ba su ce bambanci daga cikin bambance-bambancen Alƙur'ani da hadisi shine shi Alƙur'ani ana yin ibada da tilawarsa, hadisi kuma ba a tilawa da ibadarsa ba. To kuma yau sai ka zo wai su kake cewa kenan tunda ba za a yi sallah a faɗi lafazin hadisi ana karanto isnadi a cikin karatun sallah, shikenan Alƙur'ani, shikenan hadisi ba gaskiya ba ne. Wannan ya za a yi mutum in dai yana zuwa makaranta ya faɗi wannan magana?
Wallahi kwaɓa ne.
Wallahi shi yasa malam, in dai Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wa mutum sunna da fahimtar addini, to mutum Allah ya masa jarrabawa babba.
Babba.
Shi yasa wajibi, wajibi, wajibi ne ƴan uwa su tabbata gurin mai da al'amuransu zuwa ga Allah da tuba zuwa gare shi da roƙonsa ta hanyar naci akan kada Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka da zamewa akan tafarkin sunna.
Wallahi shikenan kuwa.
Sannan in Allah ya maka albarka ka ganka a sunna, kana bauta wa Allah a bisa yadda manzon Allah sallama ya koyar, ka roki Allah ya tabbatar da digadiganka.
Ƙwarai, ƙwarai.
Domin ka shirya ne ba da wayanka ba, ba da dabararka ba, ba da iyawarka ba. Rahamar Allah ce, jinkan Allah ne. Amma ya ishe ka tashin hankali ka ga mutum da nutsuwarsa haka kamar malami, ka ji yana faɗar maganar da ko daga gidan turu aka ciro shi, iya abin da zai faɗa kenan. Saboda haka abin da nake rufewa da shi malam, ‘yan ƙalaƙato ɓatattu ne.
Na'am.
‘Yan ƙalaƙato ɓatattu ne.
Ƙwarai.
‘Yan ƙalaƙato ɓatattu ne.
Ƙwarai.
Shiryayyu a cikin masu jingina kansu zuwa ga addinin musulunci tawaga ce guda ɗaya tak, babu ta biyu.
Babu.
Haka manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
Hadisi yana nan burjik, malamai suna ta karanta mana shi. Manzon Allah ya ce al'ummarsa za ta rabu kaso 73, 72 ‘yan wuta ne, ɗaya ne ‘yan aljanna. Ɗayan nan da manzon Allah ya faɗa, wallahi su za su shiga aljanna. Waɗancan in kaga ba su shiga wuta ba, alkiyama ce ba ta yi ba, domin ba zai yiwu Allah ita da maganar manzon Allah saboda wani ba.
Ƙwarai.
Duk mutumin da yake son tsira ya bi hanyar sunnar manzon Allah.
Sallallahu.
Duk wanda yake son ya musulunci irin na Annabi Muhammadu sai ya yi yadda Annabi.
Sallallahu. Ƙwarai.
Amma duk wanda ibi wani tsari, ko da ya sa masa suna musulunci, amma ya bi shi ba a bisa tsarin da manzon Allah ya koyar da shi ba, yadda Jibril ya zo ya giyo manzon Allah shi a dunkule, da ya tashi tafiya ya ce Jibrilu ne ya zo ya koya muku addini.
Ƙwarai.
Duk wanda ya addininsa ba a wannan tsarin ba, wallahi Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu.
Ƙwarai.
Shine wancan hadisi na manzon Allah ya fassara shi yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Malai.
Annabi sallama ya ce abin mayarwa ne, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karɓe shi ba.
Ƙwarai.
Hadisin na Aisha.
Ƙwarai.
A wata riwayar ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun.
Laisa. Ƙwarai.
Wannan magana ta manzon Allah haka take a rubuce.
Ƙwarai.
Kuma lamarin ƴan ƙalaƙatan nan, ka san manzon Allah sallama, Allah ya wa manzon Allah kimshe da tarin baiwa waki masu yawa.
Ƙwarai kuwa.
Daga cikin baiwar manzon Allah sallama karamakallah da akwai hangen nesa.
Sosai.
Manzon Allah zai nuna maka wani abu kan ya zo ya ce zai zo nan gaba don ku zama cikin shiri.
Ƙwarai.
Akwai hadisi daga Miqdam ibn Ma'di Karib, akwai riwayar Jabir da makamantansu cikin sahabbai.
Na'am.
Manzon sallama yana yi wa al'ummarsa ishara da cewa za a samu wasu su zo su dinga cewa su da Qur'ani kaɗai za su yi aiki, ba za su yi aiki da hadisin manzon Allah ba.
Subhanallah.
Wanda wannan kaga isharar da manzon Allah ya mu'ujiza ce.
Mu'jiza ce.
Abin bai zo ba ibaka labari ya ce za a samu wasu za su zo za su
Gashi nan gashi.
za su zo za su. Shi yasa wani daga cikin magabata da wani daga cikin almajirai ya ce da shi su Alƙur'ani suke buƙata, amma me isa kuke cewa sai an haɗa da hadisi? Sai ya ce a'a, ba wai muna nufin muna aiki da hadisi don mu kishiyanci Alƙur'ani ba ne. Ya ce dalilin da isa muke aiki da hadisi shine muna son mu samu bayanin Alƙur'ani ne daga wanda ya fi mu fahimtar Alƙur'anin.
Alƙur'ani. Shikenan.
Muna son mu fahimci Alƙur'ani ne daga bayanin wanda ya fi mu fahimtar Alƙur'anin. Shine wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka kaddara ka ce bara na aje maganar manzon Allah, ni ba zan aiki da ita ba.
Na'am.
To sai ka taho gurin ɗan gungu, ko ka taho gurin Masussuka, ko ka taho gurin Alkashinawi, ko ka taho gurin Barista, ka ce su ne malaman 'yan ƙalaƙato, sai ka ga sun ƙulla majalisi.
Na'am.
An karanta majalisin awa ɗaya ne gaba ɗaya lokacin karatun. An karanta aya ce 2, 3, 4, 5 an fassara. Amma fa awa ɗaya sun yi jawabai dogwaye akan aya. An ɗauki aya ana ta bayani, wannan kaza ce, wannan kaza ce, wannan kaza, shi yana nasa bayanin. To kai sai ka ce kai ka ya je bayaninsa, amma akwai wanda ya fi shi fahimtar Alƙur'ani, shi aka saukarwa da Alƙur'ani shine manzon Allah. Mu gurinsa za mu je yi mana bayani, mu ɗauki bayanin yadda za a yi wa Allah ibada da Alƙur'ani. Shikenan maganar.
Ƙwarai, an huta.
Saboda haka wannan ita ce tafarkin gaskiya, shine abin da yake na gaskiya.
Na'am.
Baka ba da fatawa ko ka ba da amsa don ka daɗaɗa wa wani.
Na'am.
In ka mutu kabarinka daban nasa daban. Kuma baka cewa bara ka bi fahimta kaza don ka kuntata wani ko ka faranta wa wani.
Na'am.
Kana bin gaskiya ne.
Ƙwarai.
Randa ka mutu aka sa ka a kabari, wanda ka burge ya tafi, wanda ka kuntata wa ya tafi, sai kai, sai aikinka, sai mala'ikun da Allah zai turo.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ya Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya, ya kashe mu akan sunna, ya sa mu tashi a cikin tawaga ta Ahlus sunna ranar alkiyama.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka ka da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsare.